Littafin A Karan Kaina kashi na 7.
Kuma ko da a ce bai ba ƙofa baya ba, ba za ta gane ko waye ba, saboda kanta a ƙasa ta shigo domin amsa kiran Abbanta. Jin shirun ya yi yawa ya sa shi saurin ɗagowa. Ta yi matuƙar ba shi tausayi. Yarinya ƙarama mai kyau, amma bebiya ce. Ya fahimci gaishe shi take yi, don haka ya yi saurin kawar da kansa, sakamakon wani irin ciwon kai da ke azalzalarsa. Tausayi da ƙaunarta suna sake narkewa a zuciyarsa. Me yasa mutumin nan yake yawan turo yarinyar nan? Zuciyarsa ta jeho masa tambayar da bai da amsarta. Honorable Labaran da ya gama kula da tarkonsa ya kama masa abin da yake buƙata, sai ya yi murmushi ya ce, "Ko dai za a fasa auren da ake shirin yi maka na dole ne a ɗaura da Iftihal, tunda na kula akan auren har wata rama kai?" Honorable Labaran ya sake yi masa tayi a karo na biyu. Sai yanzu zuciyar Ashman ta sake tabbatar masa da zarginsa akan Honorable Labaran. Sai da ya ƙara kallon yarinyar, ya ƙura mata ido yana wani lissafi. Sannan ya ɗago ya kalli uban, fuskarsa babu fara'a. Wa ya ce maka bana son Sadiya? Ina son duk abin da mahaifiyata ke so. Kuma me yasa kake tura min 'yarka? Me kake tunanin zan yi da bebiya wacce bata ji? Saurin yin shiru ya yi yana kallon fuskar 'yar kyakkyawar yarinyar. Dogon nazari ya shiga sosai tare da kafe ta da wani irin kallo. Nan da nan farin cikin da ke kwance a fuskar Honorable Labaran ta ɓace. Ransa ya yi matuƙar ɓaci ta yadda ya kasa magana sai girgiza ƙafa. Yana jin zafin irin cin fuskar da Ashman yake yawan yi wa 'yarsa da ya fi so fiye da komai. Da hannu ya yi mata alamun ta shiga gida. Babu musu ta miƙe, sai da ta kai bakin ƙofa ta juya tana masa kallon sai wata rana. Kallon da ya kasa tantance ko na menene. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi da abin da ya gani. Kafin ya yi wani abu tuni ta fice. Idanu ya maida akan Honorable Labaran, ya samu abin da yake so na ganin ya ɓata masa. Idanu ya zuba masa yana kallon yadda bala'i ke cinsa. Sai yanzu ya samu nutsuwa da ya samu abin da ya ɓata masa rai. Honorable Labaran ya yi magana cikin jin zafi. "Haka Allah ya so ya ga Iftihal a duniya, kuma ina so ka sani, da ka ci zarafin 'yata gara ni ka ci zarafina." Ashman ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Ka gode wa Allah, ni zarafin mahaifina ka ci, kuma baya duniyar ma. Ni kuma kawai bebiyar 'yarka na taɓa, amma duk ka wani gigice kana sambatu. Ina fatan wannan kira da ka yi min zai zama na ƙarshe. Idan kuma ka sake kira na, zan yi amfani da aikina wajen tambayar jama'a dalilin wannan kiran. Ƙila in samo amsar a can." Cikin sauri ya fice ya bar Honorable Labaran da sanyin jiki. Ya yi zurfi a tunanin mafita. A birnin tarayya Abuja, a cikin babban falo na Hajiya Zaliha, 'ya'yanta na zaune a gabanta suna mata mitar ana shagwaɓa Iftihal da yawa, bacin ba ita bace auta. Iftihal tana zaune sai dai bata san me suke cewa ba. Sumayya ta ce, "Mommy, ina tausayawa halin da Sister Iftihal take ciki, musamman na takura mata da ake yi. Amma wallahi Mommy, gatan da ake nuna mata yayi yawa. Ni ce fa 'yar auta, ni ya kamata in dinga samun gatanta." Mommy ta yi murmushi ta ce, "Sumayya, ki gode wa Allah da har ya sa baki da kwanya da dabarar da Iftihal take da shi, da sai kin shiga tsaro da takura fiye da tunaninki, da yanzu baki san kowa a duniyar nan ba sai mu iyayenki. Iftihal fa tun bayan dawowarta ƙasar nan bata taɓa fita ba, kullum rayuwarta a gidan nan take ƙarewa, ko ƙawa ba ta da ita. Kina ganin wannan ne baiwa?" Jikin Sumayya a sanyaye ta girgiza kai. Hafiz ya ce, "Tabɗijan, wallahi Mommy ba zan iya ba, wannan sai ka ce Daddy yana da wata manufa. Gaskiya Mommy, ki yi masa dabara ya riƙa ƙyale yarinyar nan tana fita yawon ganin gari. Ta yaya bawa zai ƙarasa rayuwarsa a haka? Ko shi ya sa ma ya hana mu mu saba da juna kamar ba 'yar uwarmu ba." Haka suka ci gaba da tattaunawa har Hajiya Zaliha ta karɓi zigin da Hafiz yake mata akan ta sa baki Iftihal ta fara fita. Da wannan tunanin ta koma ɗakinta. A dai nan Abujan, a cikin katafaren gidan Alhaji Ashraf, a ƙaton falon Ashman shine kwance a kujera kamar mai ciwon da bashi da mai jinya. Ga abincinsa a jejjere babu wanda ya taɓa. Abubuwa sun taru sun yi masa yawa. Ɓacin rai da tunani sun yi wa ƙwaƙwalwarsa yawa.
Ga lokaci yana ta ƙara gudu. Ji yayi an turo ƙofa, sai dai bai da ƙarfin halin da zai iya tashi don tuni yunwa ta fara la'anta shi. Usman ne ya ƙaraso da sauri yana dubansa, cike da ɓacin rai ya fara magana. "Ashman, ina gab da ajiye abotarmu, a ce tun muna yara muke tare, amma ka kasa daina ɓoye min damuwarka. Me yasa har yanzu ban cancanci in zama amini ba ne? Me yasa kullum idan na kalli ƙwayar idanunka sai in ga rashin yarda da ni a cikinsu? Ko dai ka ji labarin ni mugu ne maci amana? Me yasa Ashman?" Ashman ya ɗan buɗe idanunsa da suka yi masa nauyi, yana kallon abokinsa yadda yake huci, yana mamakin yadda Usman ya kasa sabawa da halinsa na zurfin ciki. Duk duniya Ashman ba shi da abokin sirri sai mahaifiyarsa, ita kaɗai yake faɗawa damuwarsa, ita ɗin ma ba komai ba, don akwai damuwar da baya iya faɗa mata, musamman ma idan ya kula zai ɓata mata rai. Ashman yana matuƙar tsoron aboki, duk yadda aboki ya kai ga nuna maka ƙauna, in dai wataran za ka aikata kuskure sai ka ga ba daidai ba, don a lokacin ne zai rufe ido ya fita bainar jama'a ya nemi tona maka asiri, idan ba a yi sa'a ba ya bi ka da sharri wanda duk abin da ya faɗa ya zama dole a yarda saboda ya fi kowa kusanci da shaƙuwa da kai. Yana ganin kuskuren mutanen da suke yarda da aboki har ta kai ga ba ka iya sirri sai ka faɗa wa wani. Ko da yake ba wai Ashman bai yarda da Usman ba ne, a'a ko ɗaya. Kawai dai bai iya surutun nan ba ne. Sam Usman baya cin sa'ar samunsa a lokacin da ya dace. Ganin Ashman ya ƙi yin magana ya sa Usman ya sake hassala ya miƙe zai tafi. Ashman ya riƙo hannunsa, sai yanzu ya kula da Ashman yana buƙatar taimako ne. Cikin sauri ya leƙa ɗakinsa ya kwaso magunguna ya dudduba sannan ya dawo hannunsa ɗauke da ruwa. Ajewa ya yi ya je ya haɗo masa tea ya miƙa masa don ya fara warware hanjinsa, kasancewar ya galabaita ba zai iya cin abinci mai nauyi ba. Yana kallonsa yadda yake kurɓa kamar yana shan magani, yana gamawa ya sha magani, nan da nan zufa ta rufe shi yana lumshe ido a hankali tare da sake kishingiɗewa, nan da nan barci ya yi awon gaba da shi. Wannan zurfin ciki na Ashman yana matuƙar damunsa, kasa tafiya ya yi har sai da Ashman ya farka tare da addu'a a bakinsa. Ya yi mamakin ganin Usman bai tafi ba, amma da ya tuna a halin da yake sai ya janye mamakinsa, ya miƙe jiki babu ƙwari, ya shiga banɗaki ya yi wanka, ya yi alwala, suka wuce masallaci. A farfajiyar gidan suka zauna suna ɗan taɓa hira. Hayaniya suke jiyowa sama-sama, sai kuma suka hango Sadiya ta fito da gudu, ta ja ta tsaya nesa da Samir da yake riƙe da belt, ita kuma bakinta ya ƙi mutuwa. "Samir, ka ajiye barazanarka a gefe guda, don wallahi auren Yaya Ashman kamar na yi na gama. Wani ya ce maka ka iskanta ni? Wato a tunaninka wani ya kwashe ni ko a jikinka da yayanka ya kwasa ko? Allah ya dawo da Ammi gidan nan yau sai ta shiga tsakanina da kai." Gani suka yi Bilki ta fito tana ƙoƙarin kama ta da dambe. Samir ya riƙo ta ya ce, "Ke kada ki haɗa jiki da mai ƙashin tsiyar nan. In dai ina numfashi Sadiya sai kin gwammace baki shigo rayuwar gidanmu ba." Sadiya ta murguɗa baki ta ce, "Idan ba ku haɗa jiki da ni ba, ai ya zama dole nan da 'yan kwanaki yayanku ya haɗa." Nan da nan annurin fuskar Ashman ta ɓace, sai dai ya kasa koda motsi. Haka ma Usman, ganin Samir ya yo kanta da belt ta runtuma da gudu. Ido huɗu suka yi da Ashman da tun fara faɗan su ba su kula yana gun ba. A fusace Ashman ya miƙe ya yo kan Samir don ya fi tsanar Samir fiye da Sadiya. Usman ya yi saurin tare shi don ya fi kowa sanin Ashman a gun baƙar zuciya. Ashman yana nuna Samir da hannu ya ce, "Kai Samir, ka rantse da Allah sai ka kashe ni ko? Ina ruwanka da matar da zan aura? Ko kuwa ka fi son in maka biyayya in auri zaɓinka ne? Samir, tun da ka rantse ba za ka yi min biyayya ba, ni ma kuma ba zan taɓa sauraron ka ba. Ka ɓace a gabana." Ya daka masa wani irin tsawa da ya sa gaba ɗayansu suka shiga ciki babu shiri. Usman ya so su tattauna matsalar, amma Ashman ya ƙi bayar da fuska, sai ma wata maganar da ya ɗauko masa Duk da ran Usman ya ɓaci, hakan bai sa ya nuna masa ba. Gaba ɗaya suka yi shiru, kowanne da tunaninsa. Usman dai ya kasa haƙuri ya ce, "Ashman, lokaci ya zo da za ka faɗa min dalilin da sam baka yarda da ni ba, don na fara gajiya da halinka." Shiru Ashman ya yi yana nazarin irin ɓacin ran da ke kwance a fuskar Usman, sannan ya yi ajiyar zuciya. "Usman, na yi zaton kai za ka ba da labarin halina, sai gashi kuma ni da kaina kake son in baka labarin kaina. Tun asalina ni ba mutum bane mai son faɗawa wani damuwata. Idan na faɗa maka baka da maganin da za ka iya warkar min, to a kan me zan wahalar da bakina? Usman, don Allah ka daina ƙoƙarin tursasa min in yi abin da ban iya ba." Usman ya saki ajiyar zuciya, duk da ransa ya ɓaci, sai ya basar ya ce, "Ok, shikenan. Ya maganar shirin bikinka? Waɗanne abubuwa za a shirya?" Ashman da ya ji wani irin bugun zuciya ya ce a zuciyarsa, "An kuma." A fili kuma duban abokinsa ya yi sosai ya ce, "Dama ina da wani tsari ne? Na shirya biki? Usman, a shafa fatiha kawai a kai ta gidanta." Baki a buɗe yake kallonsa. Daga bisani ya canza zancen nasu zuwa wani. Haka Allah ke lamarinsa. Yau saura kwana 2 a ɗaura auren Ashman da Sadiya. Gaba ɗaya Samir ya fita hayyacinsa. Gidan ma babu mai ɗokin bikin sai 'yan uwan Sadiya. Ashman ya yi nisa a cikin rubutun wani rahoto. Lokaci-lokaci yana tunawa da macen da take neman hana shi zama lafiya. Kullum gani yake yi kamar ya gama ganinta kenan. Tun bayan da ya ci wa ubanta mutunci a gaban idanunta, yarinyar da ko da wasa bai taɓa ganinta a waje ba. Sallama aka yi aka shigo ɗakin. Samir ne gaba ɗaya ya fita kamanninsa, sai ka ce shi za a yi wa auren dole. Nan da nan tausayinsa ya tsirga masa, har ya ci nasarar kawar da tsanar da Ashman yake gwada masa. "Lafiya ka tsaya min a kai?" Ashman ya tambaya cikin taushin murya. Sunkuyar da kai ya yi ƙasa ya ce, "Yaya, ina tsoron auren nan da za ka yi. Na yi mafarki a kan baban Sadiya. Mafarkin ya firgita ni. Ina tsoron auren nan da ya haɗa. Idan kai ba za ka taimake ni ka fasa auren nan ba, zan je gun Alhaji in faɗa masa. Na san zai taimaka min. Kada na rasa ɗan uwana." Ashman ya gama fahimtar da gaske Samir yake yi, kuma ya tsorata da yawa. Don haka ya dafa shi. "Kada ka damu Samir, ka je ka ci gaba da addu'a. Idan ma da biyu suka ƙulla auren, sai ka ga Allah ya kama su. Don shi ya isa ya kare mu daga sharrin ko ma menene, ba wayo ko dabarar mu ba. Tashi ka tafi." Jiki a sanyaye ya fice daga ɗakin. Yau Asabar, gaba ɗaya gidan Honorable Labaran shiri suke ta yi don halartar bikin Ashman. Sai dai baiwar Allah Iftihal tana ɗakinta a kwance. Da alama har ta saba da irin rayuwar da abbanta ya ɗora ta a kai. Honorable Labaran yana sa hula, Hajiya Zaliha ta ƙaraso da sauri ta taimaka masa. Dubanta ya yi ya tabbatar da magana a bakinta, don haka ya kafe ta da ido. "Daman so nake ka taimaka mu je gidan bikin nan da Iftihal. Muna tauye yarinyar nan da yawa. Ka taimaka." Shiru ya yi kamar mai nazari. Can ya kaɗa kai, "Shikenan, amma ki sa ido a kanta. Na baki amanarta." Cike da farin ciki ta nufi ɗakin Iftihal ɗin, tana kwance shiru kuma ba barci take ba. Kallon mahaifiyarta take yi yadda take fito mata da kaya. Ita dai ikon Allah kawai take kallo. Sai da ta gama shiryawa sannan ta yi mata magana irin ta kurame. Nan da nan Iftihal ta saki fara'ar murnar yau za ta fita ta ga gari. Ba ta yi kwalliya ba sai ramar da ta yi ta ƙara mata kyau. Kafin su fito har Honorable Labaran ya wuce da tawagarsa. Hafiz ma motar mahaifinsa ya bi. Hajiya Zaliha da Sumayya da Iftihal kuma tafiyarsu daban. Gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, sai dai Amra da Ummiti sun ƙi halartar bikin don tsana mai tsanani ke tsakaninsu da Honorable Lawal. Don haka ne ya sa suka ci alwashin babu inda za su je, musamman ma da Bilki ta kira su ta ƙara zuga su akan ita ma babu inda za ta fito. Ashman yana kwance a ɗaki cikin wani irin tunani mai zurfi. Tunani yake ta yadda zai iya auren yarinyar da ya ganta da idanunsa da ƙaninsa cikin dare. Ta yaya zai iya cire soyayyar bebiyarsa ya miƙa wa matar da amminsa ta bashi?
Ko da kuwa rabin soyayyar ne. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ji ya yi duniyar ta yi masa zafi. Shigowar Usman ɗauke da kaya ya sa Ashman ya bi shi da kallo, kamar yau ya fara ganinsa. Kafin Usman ya yi magana, sauran abokan sun shigo, kowannensu ya sha ado da manyan kaya. Sakin baki suka yi suna kallonsa. Ismail, wanda yake matsayin abokin aikinsa, ya ɗaura fuska. Wani sabon iskanci ne haka? Don Allah malam, ka tashi ka shirya, mutane sun fara taruwa. Gaban Ashman ya yi wani irin faɗuwa, gani yake kamar ƙarya ne, ba shi ne angon ba. Usman ya miƙa masa kayan. Ka karɓa ko kuma in je in samu Ammi, tunda mu ka raina mu. Ashman yana tsananin gudun ɓacin ran mahaifiyarsa. Ya kasance tun yana ƙarami yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen kyautata mata. Jiki a sanyaye ya miƙe kawai ba tare da ya karɓi kayan ba, bai kuma ba su amsa ba. Gaba ɗaya abokan suka bi shi da kallon tausayi, musamman Usman da ya san wasu daga cikin matsalolinsa. Suna nan zaune har ya fito daga wanka, ya karɓi kayan ya koma ɗakin barcinsa. Jim kaɗan ya fito cikin shirinsa, kayansa da na Usman iri ɗaya, bambancin aikin kayan ne kawai. Duk da ya ɗan rame, hakan bai hana kyawunsa irin na mutanen Sudan fitowa ba. Yana son ya yi wa abokan magana amma ya rasa abin cewa. Ƙannensa ne suka faɗo masa a rai. Cikin ware idanu ya dubi Usman ya ce, "Usman, ina Bilki da Samir? Yau kwana 2 kenan ban sa su a idanuna ba." Usman ya miƙe, "Ka kwantar da hankalinka, suna nan lafiya. Ka zo mu je gun ɗaurin auren nan tukunna." Bai ce komai ba suka kama hanyar fita. Jama'a suka yi masa ca suna faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Baya iya amsawa sai duƙar da kai yake yana murmushin da iyakarsa fuska. Cike da ladabi yake gaida tsofaffin. A maimakon ya wuce waje inda ake faman jiransa, sai kawai ya shige ɗakin Bilki. Abin da ya zata shi ya gani. Bilki tana kwance idanunta sun kumbura saboda kuka. Tana ganinsa ta yi saurin tashi zaune, sai kuma ta kamo hannayensa tana wani irin kuka. "Yaya, bana son ka auri Sadiya. Sam ba ta da tarbiyyar da za ta iya zama surukar nan gidan." Zura mata idanu ya yi har ta gama, sannan ya dinga mata nasiha cikin sigar lallashi har ita kanta zuciyarta ta rage zafi. Ya ce, "Ki tashi ki je ki wanka, ki karɓi baƙi. Bai kamata ki bar Ammi ita ɗaya ba." A sanyaye ta amsa masa, ya miƙe ya fice. Kai tsaye ɗakin Samir ya shiga. Barci sosai ya samu Samir yana yi, kamar wanda aka yi wa allurar bacci. Ashman ya cika da mamaki. Magungunan ya bi da kallo. Tabbas magungunan barci Samir ya sha, ba kuma kala ɗaya ba. Tunda Samir yake faɗin baya son auren da za a ɗaura da yayansa, bai taɓa amincewa da gaske yake yi ba sai yau, saboda magungunan da Samir ya sha ba na hankali ba ne. Hankalin Ashman ya sake ninkuwa a tashi. Cikin sauri ya fice daga ɗakin yana girgiza kai. Kai tsaye wajen ɗaurin auren suka nufa. Cikin hukuncin Allah aka ɗaura auren Ashman da Sadiya a kan sadaki ₦50,000. Sadiya tana jin an ɗaura aure ta dubi ƙawayenta da su Sumayya da Iftihal da ke zaune, ta yi fari da ido ta ce, "Alhamdulillahi an ɗaura, sai 'yan baƙin ciki su mutu." Sumayya ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Da kyau amarya, ina bayanki." Suka yi dariya suka tafa. Iftihal tana zaune cikin ƙunci da dana sanin halartar bikin nan. Sai yanzu ta fahimci daɗin da zama a ɗaki yake da shi. Ta rasa dalilin da haɗuwarta da Sadiya a karo na farko ta ji tsanarta ta ɗarsu a zuciyarta. Kallon Sumayya take da mamakin yadda daga haɗuwa da Sadiya har ta sake da ita haka. Ko da yake ita ya kamata ta bayar.